أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Iyayen ƙasa, mai girma mai martaba sarkin wannan gari mai albarka na Jega, babban kadi, babban malami mai fasaha, mai basira, da'iya, manya-manyan malamai da limamai na wannan gari na Jega da kewaye, iyayena mata da kakannina da kuma ƙannena da 'yan uwana, ɗan agaji masu uniform da marasa uniform, manya-manyan attajirai, 'yan siyasa da suka zo wannan guri, da kuma waɗanda yara ne da kuma manyansu da samari matasa da na ciki da na waje gaba ɗaya, da dukkan al'ummar duniya da suke kallon mu a yanzu don gabatar da wannan shiri na musamman a ƙarƙashin ƙungiyar Ima Allahi a wannan gari na Jega kuma a wannan jiha ta Kebbi. Shugabannin wannan ƙungiya, jagororin wannan ƙungiya duka, muna yi muku fatan alkhairi, ina muku sallama irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yau ina cike da farin cikin da na daɗe a rayuwata ban ji daɗi irin wannan farin cikin ba. A yau zuciyata cike take da murna da daɗi don na ga aikin da Annabi ya ce a aikata a aikace, ba a karance ba. Allah ya albarkaci wannan gari na Jega. Ubangiji ya albarkaci wannan ƙungiya, jagororin wannan gari da malaman wannan gari, Allah muku albarka. Tun da nake a rayuwata, tun da nake a yawon wa'azina, ban taɓa zuwa wa'azi da ya shafi harkar marayu na ga aiki a aikace irin wannan garin ba. Wallahi ba ƙarya aka yi ba, ba taron siyasa ba ne, ba taron kaza ba ne. Na yi kuka a zuciyata yadda nake ganin iyayena mata suna shigowa da mafici, suna shigowa da buta, suna shigowa da ƙwarya, suna shigowa da cokali, suna shigowa da ƙananan abubuwa da manyan abubuwa don su taimaki 'yan uwansu marayu da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa: "Ana wa kafilul yatimi ka hataini fil janna." Da ni da mai ɗaukan nauyin maraya kamar haka ne a gidan aljanna. Ina muku albishir, ina muku fatan Allah ya haɗa ku da Manzon Allah a cikin gidan aljanna. Duk wanda ya ba da taronsa, da wanda ya ba da kwabansa, da wanda ya ba da lokacinsa, da wanda ya ba da 100,000nsa, da wanda ya ba da kaza ɗinsa, da wanda ya ba da gado, ya ba da mafici, ya ba da tsintsiya, kowa Allah ya sanya shi abokin zaman Manzon Allah a gidan aljanna, sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Yan uwana, mun haɗu ne a wannan guri ba don komai ba, don yi wa 'yan uwanmu gata, yi wa kanmu gata. Kowa kowa da kowa wajibi ne a gare shi ya ba da gudunmuwarsa da zai samu tsunduma cikin wannan alkhairi da aka asasa a cikin wannan gari. Wannan ƙungiya tana aikin da ƙungiyoyi na addini a wannan ƙasa na Najeriya wallahi ba su yi abin da take yi ba. Wannan ƙungiya ta yi ƙoƙarin da wallahi gwamnatoci ba su iya wannan aikin ba. Wannan ƙungiya ta faranta rai kuma ta nuna cewa a shirye take ta yi wa Allah aiki, ta yi wa Musulunci aiki. Maraya shine mutumin da ya rasa mahaifinsa, Allah ya ɗauki ransa. Larabawa sukan cewa al-yatimu, dan ita kalmar al-yatimu asali an ciro ta ne daga al-infirad, kadaici. Kadaici. An ce da maraya maraya ne saboda yana fama da kadaici, ya rasa ubansa. Me yasa aka ce uba? Saboda uba shi ke ɗaukan nauyin gida, uba shi ke tallafawa gida, uba shi ke agazawa gida. To shi yasa suke ce da shi maraya wanda ubansa ya mutu akan ce da shi yatim. Akwai wanda uwarsa ta mutu akan ce da shi al'ajjiyu. Al-yatimu man mata abuhu, wal ajjiyu man matat ummuhu. Sannan akwai wanda uwa da uban duka sun mutu gabaki ɗaya, shi kuma sunansa latimu. Wannan shine kasan da Larabawa suka yi: man mata abuhu yatimun, wa man matat ummuhu ajiyu, wa man matat ummuhu wa abu. Wanda babansa da mahaifiyarsa suka mutu gabaki ɗaya, Wannan ana ce da shi latim. To yau mun haɗu ne a nan gurin gabaki ɗaya don mu taimaki waɗannan sinfi mutane guda uku. A shari'ar Musulunci, a shari'a ce wacce take ta kula da maraya ƙwarai da gaske, kamar yadda Allah ya fara yi mana bayani dangane da muhimmancin kulawa da maraya, sai ya mayar da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama shine annabi wanda ya fi kowa a wajen Allah, kuma sai Allah ya mai da shi maraya. Alam yajidka yatiman fa'awa.
ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث.
Da Allah ya zo yaban Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ya nuna gatan da ya masa, ya ce alam yajidka yatiman fa'awa. Yanzu Allah ba ya tarar da kai a matsayin maraya ba, ya taimaka maka? Kenan waye na farko da ya fara taimakon maraya? Shine Allah. Allah shine ya fara taimakon maraya, kuma Allah da kansa ya ɗauki nauyin taimakawa maraya. Alam yajidka yatiman fa'awa wa wajadaka dallan fahada wa wajadaka a'ilan fa'aghna. Kuma Allah ya daɗa rufe ya ce fa amma yatima fala taqhar, kada a daka maraya tsawa. Ko tsawa bai halatta ya masa ba, bai halatta a ɓata mai rai ba, bai halatta a bakanta masa ba. Wannan ƙungiya ta Ima Allah, kun samu dacewa da Allah ya taimake ku, kuna da zuciyar farantawa marayu da inganta rayuwarsu. Yana daga cikin abubuwa masu kyau da shari'ar Musulunci ta zo da shi shine kulawa da maraya, taimakon maraya, agazawa maraya, rufe asirin maraya, wanda yau shine abin da muka rasa. Ana tarurruka a duniya, ana tarurruka a ƙasashe, ana tarurruka a Najeriya na zubar da kuɗi, na bayyana wadata, na kece renin naira, amma wallahi da wahala kaga an yi manya-manyan taro akan abin da ya shafi marayu. An bar wa talakawa su suke ji da marayu, alhali wani daga cikin shugabannin ma maraya ne haka ya tashi. Yanzu ko shugaban ƙasarmu da muke da shi, Muhammadu Buhari, wallahi maraya ya tashi, maraya ne. Muna fatan wannan gwamnati ta kula da marayu, ta tuna lokacin da take rayuwa akan maraici kafin ta karɓi mulki. Ashe zai iya yiwa maraya ya zama shugaban ƙasa, ashe zai iya yiwa maraya ya zama gwamna, ashe zai iya yiwa maraya ya zama sarki. Ashe kulawa da marayu kulawa ne da rayuwarmu, wanda su ne za su zamanto jagorori kuma su ne za su zamanto iyaye. Allah ya yi magana akan maraya maraya a cikin ayoyi da yawa cikin Ƙur'ani, wadda zan sa alarama duk ya kawo mana su mu ji su don mu samu albarkacin wannan zama. Alarama, Allah yana cewa wa yas'alunaka anil yatama.
ويسألونك عن اليتامى قل إصلاح لهم خير وإن تخالطوهم فإخوانكم والله يعلم المفسد من المصلح ولو شاء الله لأعنتكم إن الله عزيز حكيم.
Kuma cikin suratul Nisa Allah ya ce wa atul yatama amwalahum.
وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم إنه كان حوبا كبيرا.
Akwai wata ayar a Nisa'i kuma innal ladina ya'kuluna amwalal yatama.
إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم إنما وابن السبيل ولا تبذر تبذيرا.
Tunda kai ne shugaban alarammomi, duk ayar da ta yi magana akan maraya kawo mu ita. Ni dai na kawo nawa.
ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا.
Ƙaro wata.
وأما السائل فلا تنهر.
Allah ma ya ɗauke wuta kenan. Daman na masa wayo ne, na rero abin da zai rero, tunda shi alarama ne, shi ma ya kawo nasa. Duk wani wanda ya jawo duk nawa ne. Ya je zai kawo ta wani. To ka za ka kawo ta? To bismillah. Ku ce Allahu Akbar. Ku ce Allahu Akbar. Aya ta farko a gurguje, Allah madaukakin sarki ya mana magana akan mu'amala da maraya da mu'amala da dukiyar maraya. Allah ya wajabta mana mu kyautata mu'amala da marayu, kuma mu kiyaye musu dukiyarsu, kada mu ci dukiyarsu. Kuma Allah ya san masu barna a cikin ku dangane da dukiyar maraya da waɗanda kuma suke gyara a cikin dukiyar maraya. Me ya amfanin wannan aya? Daga cikin abin da take karantar da mu shine ana nuna mana ina mutanen da ake mutuwa a bar musu dukiyar maraya suna cinyewa. Yau waɗanda suke cikin wahala su ne marayu. Idan uba ya mutu ya bar dukiya, ƙanin uba ko yayan uba sai ya cinye dukiyar gabaki ɗaya, ya je ta gina gidaje da dukiyar maraya, ya ta motoci da dukiyar maraya, ya auri jajayen mata da dukiyar maraya, ya canja gida da dukiyar maraya, ya tafi Makka da dukiyar maraya, ya yi kaza da dukiyar maraya. An bar marayu ko kuɗin makaranta ba a biya musu. Wallahi tallahi, wasu marayun da ake mutuwa a bar su suna da dukiyar da za a iya ɗaukar nauyinsu, amma masu kula da su su suke cinyewa wannan dukiya. Shi sa Allah tabaraka ta'ala ya daɗa tsoratar da mu a cikin suratul Nisa: innal ladina yakuluna amwalal yatama zulma innama yakuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. Masu cin dukiyar maraya da zalunci, in ji Allah, wanda Allah ya bashi dukiya na maraya ya canye shi da zalunci, to yana cin wuta ne. Wallahi tallahi, ku shirya maciya dukiyar maraya, ku shirya waɗanda kuke shiga hakkin marayu, ku sani cewa wuta kuke ci, kuma Allah ya ce da sannu za ku faɗa wutar jahannama. Allah ya ce ku ba su dukiyarsu, ku ba su arzikinsu. Idan kuka fahimci sun samu shiriya, sun samu girma, to ku ɗauki dukiyarsu ku miƙa musu, kada ku danne musu.
اليتامى حتى إذا بلغوا النكاح فإن آنستم منهم رشدا فادفعوا إليهم أموالهم ولا تأكلوها إسرافا وبدارا أن يكبروا، ومن كان غنيا فليستعفف ومن كان فقيرا فليأكل بالمعروف.
Da wannan aya da Allah ya kawo, da wacce wadda makaranta ta suratul Nisa aya ta 2, atul yatama amwalahum, duka suna magana ne akan wajibcin bawa marayu hakkinsu na dukiya. Yanzu abin da yake faruwa, idan mai gida ya mutu, sai kanin mai gida, yayan mai gida, abokin mai gida sai su zo su mallake dukiyar su karɓe, sai a hana uwar maraya ya riƙe dukiyar gaba ɗaya, saboda kar ta je ta cinye dukiyar. Amma su kuma sai su riƙe dukiyar su cinye ta gaba ki ɗaya, a bar marayu suna cin wahala. Wata mata ta zo ta same ni take cewa uban 'ya'yana ya mutu, ba abin da bai bar musu na arziki ba, amma danginsa sun talauta mu, sun mai da mu mu ba kowa ba, sun mai da mu ba mu da komai, sun mai da mu muna bara, sun mai da mu muna roƙo. Na yi wannan bayani saboda wallahi waɗanda suke cin dukiyar maraya su sani ba yanda za a yi rayuwarsu ta yi albarka.
أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا
Bayani ya haɗa mai tozartar da maraya, mai wulakantar da maraya yana daga cikin mutanen da suke da sifa irin na 'yan wuta. Kaga ashe wajibi ne mu haɗu, mu haɗa ƙarfi da ƙarfe, mu yi wa'azi ga waɗanda suke cinye dukiyar maraya, suna zaluntar maraya. Annabi sallallahu alaihi wasallam a gidansa ya tarbiyyantar da matansa da kyautatawa marayu. Nana Aisha, wata rana, hadisi ya zo ingantacce, wata mata ta zo mata ziyara, sai ta zo da ƙananan yara guda biyu. Shikenan sai ta ce, "Dan Allah ina neman ki taimaka mun, waɗannan yara marayu ne." Nana Aisha take cewa, "Falam tajid indi illa tamratun wahida," bata samu komai a wajena ba sai ainihin wato tamra wahida, dabino ƙwaya ɗaya. Ka duba abin mamaki, an zo gidan manzon Allah, dabino ɗaya, dabino ƙwaya ɗaya aka samu. Nana Aisha saboda kishin ta taimaka wa marayu ta ɗauki wannan dabino ƙwaya ɗaya ta ba wa wannan baiwa Allah, ta ce gashi nan. Tsammanin ta uwar za ta cinye mara'in, ta cinye dabinon. Allah mai iko, sai uwar nan ta ɓara dabinon nan gida biyu, ta raba, ta ba wa ɗaya, ta ba wa ɗaya cikin ɗiyanta gabaki ɗaya. Nana Aisha tana kallon ta, kwatsam sai ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya zo, sai take ba shi labari, kaga wannan mata uwa ce ta marayu, ta zo neman a taimaka mata. Annabi yake cewa, "Man yali min hadhihi albanati shay'an fa ahsana ilayhinna kunna lahu sitran min an-nar." Albishir ga iyaye mata da suke kula da yara marayu. Manzo Allah ce duk wanda ya kula da 'ya'yan nan, irin waɗannan 'ya'ya da aka mutu aka tafi aka bar su, to insha Allah za zamanto hijabi ne a gare shi daga cikin wutar jahannama. Ashe wannan yana nuna mana masu kulawa da marayu, masu taimakawa marayu, insha Allah kamar sun yi wa kansu hijabi ne dangane da wutar jahannama. Sayyidina Abubakar As-Siddiq yana daga cikin mutanen da suke taimakon marayu. Riwaya ta zo daga Abdullahi dan Umar ibn Khattab, an ce shi ma yana cikin masu taimakon marayu. Shi kam idan ya zo zai ci abinci, baya yadda ya ci abinci face sai ya ɗauko maraya ya ajiye shi kusa da shi su ci abinci. Abdullahi dan Umar idan zai ci abincin rana ko zai ci abincin dare, sai ce a nemo masa maraya, tare za su ci abinci da shi, don a nuna mana muhimmancin kulawa da ainihin wato marayu. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya aikata mana a aikace, ya taimaka wa gajiyayyu, ya taimaka wa marayu a matsayinsa na shi ma wato maraya ne. Kuma malamai suna faɗa cewa daga cikin amfani da falala na taimakawa marayu akwai abubuwa kamar haka. Taimakon marayu taimakon bayan Allah ne da za su zama shugabanni nan gaba. Taimakon marayu yana magance ƙeƙasar zuciya da rashin tausayi a cikin al'umma. Taimakon marayu taimako ne na ainihin abin da Allah yake so a taimaka masa. An tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ayyul amali afdal, wani aiki ne yafi soyuwa? Kamar da Abu Hurairah ya rawaito, ya ce abin da yafi komai falala shine an tudkhila ala akhika almu'min surura, ka shigarwa dan uwanka farin ciki a cikin zuciyarsa, aw taqdi anhu daina, ko ka biya wa mutum bashi, aw tut'imahu khubza, ko ka ciyar da shi gurasa. Imamu Munziri ya rawaito wannan hadisi. Kenan kaga taimakon maraya ya shiga cikin wannan ainihin hadisi gabaki ɗaya. Muna da misali na sahabbai waɗanda suka taimaka wa marayu don su tabbatar da abin da annabi ya tafi ya bar musu na gado na ilimi. Ya zo da yawa daga cikin sahabbai maza da sahabbai mata sun taimaka wa marayu, sun ɗauki marayu sun ajiye su a gidajensu. Misalin su akwai Abubakar Siddiq, ya taimaka wa marayu. Rafi ibn Khadij ya taimaka wa marayu. Nu'aym ibn Hazal ya taimaka wa marayu. Qudama ibn Maz'un ya taimaka wa marayu. Abu Sa'id al-Khudri ya taimaka wa marayu. Abu Mahzura ya taimaka wa marayu. Abu Talhata ya taimaka wa marayu. Urwatu bin Zubair ya taimaka wa marayu. Sa'ad bin Malik al-Ansari ya taimaka wa marayu. As'ad ibn Zurara ya taimaka wa marayu. Nana Aisha gidanta gidan marayu ne. Ummu Sulaimin matar Annabi gidanta gidan marayu ne. Zainab bintu Muawiya gidanta gidan marayu ne, da sauransu masu tarin yawa wanda lokaci ba zai bari mu ainihin ambace su ba. To ashe wannan aiki da Ima Allah ta ɗauko tana yi, kamar ta yi blueprint ne, copy ne ta yi na abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi ya bari. Ina kira ga masu gidaje, ga masu hali, yana daga cikin hanyoyi na taimakawa marayu shine mu rinka zuwa muna ɗaukan su. Wanda yake da 'ya'ya biyu, uku, Ya je ya ɗauki maraya ɗaya, biyu, ya haɗa su a cikin 'ya'yansa. Kai musu ɗinki iri ɗaya, ka ba su makwanci iri ɗaya, ka kai su makaranta iri ɗaya, kai musu tarbiyya iri ɗaya, su tashi. Wallahi tallahi, idan ba, wato in aka ci sa'a, sai ka ga wannan marayan shine zai riƙe gidan kuma nan gaba. Matan aure, ku ji tsoron Allah, ku rinka barin mazajen ku suna ɗauko marayu suna ajiyewa a gida. Labari ya zo mana cewa daga cikin waɗanda suke murƙushe maraya, suke hana a ɗauki maraya, matar aure a gida. Abin da ke faruwa, mutum zai zo ya ji wa'azi cewa a taimakawa maraya, sai ya je ya zaɓi maraya ya ɗauka ya kai gida. Wallahi matarsa za ta yi ta azaba wa wannan maraya sai ya tashi ya tafi. Akwai marayun da aka kai su gidan alhaji ko gidan wane, billahi azimu, matar gidan ita ta kore shi saboda bala'inta, saboda sharrinta, saboda makircinsa. Ta hana maraya cin abinci, ta bar shi a cikin tsumma, ta bar shi a cikin ƙazanta, ba dan komai ba saboda ubansa ya mutu. Laifinsa ba shi da uba, laifinsa ba shi da gata. Da yawa maza suna kawo mana kuka cewa mata suna da baƙin cikin a ɗauki maraya ajiye musu, a haɗa su da 'ya'yansu. To kaga idan ana wa'azi ana cewa masu kuɗi su taimaka wa marayu, to ya kamata a rinka wa'azi kuma matan aure a cikin gidaje su taimaka wa marayu. Yanzu akwai yaron da yake gaya mu, wallahi soja ne, bai taɓa yin aure ba. Ya ce, "Malam, na ji huɗubar da kai wata rana akan muhimmancin taimakawa marayu. Ni ban taɓa aure ba, ina so ka sama mini matar da mijinta ya mutu ya bar mata 'ya'ya biyar, ko ya haɗari ko ciwo ya kashe shi. Ni kuma ba ruwana da shekarunta, ina da ƙarancin shekaru, ban kai shekara 30 ba, ko shekara ta 40, zan aure ta." Na nema masa wata ɗalibata, na wata magana, ya je ya ganta. Bayan ya dawo sai ta bugo waya ta ce, "Malam, wannan ya min yarinta." Na ce, "Kin ji ki banzan bazara, karan kaɗa miya. Allah ya miki gata kin samu yaro da zai taimake ki. Allah ya miki gata kin samu mai arziki a hannunsa ya taimaki yayanki. Wai yarinta, daman me kike nema ba yaro ba? Ta je ki ɗauki tsoho da zai je ƙara sake kai ki lahira, ya kai ki kabari. Ba gwanda ki nemi yaro zai taimaka miki ba?" Ba ta karɓa ba. Wannan yaro ya ce, "Malam, a nemo min wata budurwa, amma a gaya mata sharaɗi ne zan ɗauki yara marayu guda biyu da za ta rinka taimaka musu kafin mu haihu." Na ce, "An gama, an sama maka." Aka sama masa yarinya budurwa, muka je aka ɗaura aure, aka yi komai. Ya ce, "Malam, ba ni maraya guda ɗaya." Na ɗauki maraya guda ɗaya na bashi. Wallahi tallahi malam, sai gashi yana bugun mu yana cewa, "Malam, yaron nan in matan nan ta riƙe shi ta rinka dukan sa yadda ka san mala'ika ne ya aiko ta bashi kashi. Ta ki riƙe shi." Daga ƙarshe cewa, "Malam, a nema min makarantar boarding in kai yaron nan ta daina ganin sa yayi karatun boarding don in huta." Muka kai shi makarantar boarding, amma idan ya yi hutu ya dawo, matan nan azaba take masa. A haka fa guda biyu yake so ya ɗauka, amma yarinyar ta ki ta yadda. Saboda kuna da matsala, mata, kuna da matsala, mata, kuna da damuwa, kuma sai kun taimaka. Mijinki daga ke sai shi, inda gaske ne ki gaya masa ya je ya nemo gidan marayu ya kawo miki yaro ɗaya ko yarinya ɗaya, ku riƙe ta, ku ci gaba da taimaka mata. Wannan shine zai nuna mana da gaske kuke yi, insha Allah kuna sha'awar taimakawa marayu. A matsayina na Abdallah Gadon Kaya, miskini, talaka, almajiri, mabukaci a wajen Allah tabaraka ta'ala, duka waɗannan zawarawa ko duka waɗannan 'yan mata da za a aurar da su guda 115, na yi alƙawarin kowa zan bata atamfa guda ɗaya. Insha Allah ta'ala zan bayar da dilar atamfa guda ɗaya da kuma atamfa 15 a kai ta hannun Alhaji Mansur ɗan Jami'a. Ka riƙe ni, ka shaƙe ni in ban kawo wannan atamfar ba in na koma ka. Insha Allah tabaraka ta'ala na yi wannan ne, ina da ƙungiya ta marayu, ta kulawa da marayu mai suna Arrabbaniya Orphans Foundation. Saboda da sunan wannan ƙungiya tawa, ni ma zan ba da wannan taimako don duniya ta gani cewa lalle ne ana so a taimaka maraya. Muna fatan in sun saka wannan atamfa su yi addu'a Allah ya sa mutane su farka su taimaka marayu. Kuma insha Allah akram kallah, ba alƙawari ne 'yan siyasa ba, dan ma yanzu ban da kuɗi ne a wayata da na tura a account, amma zan sayi atamfa a Kano don ta fi Jega araha. Insha Allah sai in siya sai in aiko muku. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.